Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kaicen So, wallafar Hafsat Afnan, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka Sawad ya tafi garinsu, har ya sauka a gidansu, har muka ji badakalar da ke tsakanin shi da mutanen gidansu. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Har zuwa dare Sawad bai je ya gaisar da baban nasa ba, wanda hakan ne ya ƙara fusata Alhaji Mandawar. Ya ce, "A yaro bai san wuta ba sai ya taka, da ni kake zaune, mu zuba mu gani, a ga waye zai ci riba." Sai da SS ɗin Jibrin ya tabbatar da hankalin kowa baya wajensa, kuma sai ya tashi ya je ya ɗauki system ɗin wanda aka connecting da CCTV na gidan, wanda su ne suka sanya shi ba tare da sanin kowa ba. Sawad na zaune gaban system ɗin yana kallon abubuwan da yake ta faruwa da baya nan. Dai ya ga yadda Alhaji Mandawari ke tafin dukiyar mahaifinsa yana ɓoyewa a ƙasa. Dukiyar da ta zamto tasa a yanzu tunda mahaifinsa ba shi a raye. Shi ne Alhaji Mandawari ke mulki da shi son ransa. Can ya ga ya nufi wani fat can daban wanda ya zamto tamkar ɗakin sirrinsa ne, tunda bai taɓa barin wani ya shige sa ba. Ta yadda kake da shi kuwa. Ke ɗin wannan fat ɗin ma an rasa inda yake ajiye shi, don abin kamar na aikin tsafi a haɗe. Kuma wannan key ɗin Sawad ke da buƙata a halin yanzu. Ganin ya buɗe ƙofar zai shiga, sai Sawad ya yi saurin kashe system ɗin don baya son hankalinsa ya tashi kan abin da idanuwansa ke shirin gani a wannan ɗakin. Kuka ya fashe da shi yana faɗin, "Ummi, no, no, wallahi Jibrin sai na kashe wannan azzalumin mutumin da hannuna yau ɗin nan," ya faɗa tare da miƙewa da sauri zai fice waje. Da sauri Jibrin ya maida shi ya zauna yana faɗin, "No, Your Excellency, ba lokacin ba ne yanzu, mu bi abin a sannu, ka ji ko?" Ɗaukar system ɗin ya yi fice don ya san ba lallai ne ya sake kallon ba saboda hankalinsa ya riga ya tashi. Da ya tashi ya shiga ɗaki ya ɗauko wani book wanda zai fi dacewa da a kira sa da takardar sirrinsa. Ya buɗe inda ba a yi rubutu ba. Ya rubuta sunan Asma'u da Lubabatu a ƙasan sunayen. Naga ya sanya next target, dan shi fa by all means, ko Nabil ya yadda ko kar ya yadda, shi fa sai ya auro wannan Asma dan ta riga ta faɗa cikin tarkonsa. Bai ganta ba, amma bai san me yasa yake da yaƙinin cewa zai ji daɗin aikinta ba. Kuma tun da har ya riga ya rubuta sunanta a cikin takardar sirrinsa, to ba zai goge ba. Tabbas sai ta shigo cikin rayuwarsa gidan nan. Wannan kuma rubutacce ne kuma tabbatacce ne a wajen Sawat Habib Zailani. Ɓangaren Asma ce zaune tare da abunta suna fira irin ta ɗa da mahaifi. Can Abu ya ce, "Shalalen Abu, amminki ta bani ƙarar ki ɗazu, ta ce an ce mata baki jin magana a can, sannan kuma kina wulaƙanta mutane, haka ne?" Zumburo baki ta ce, "Abu, wallahi kai ka sani ni fa bana shiga harkar mutane, amma idan mutum ya shiga sabgata shine nake takawa don bana barin ta kwana ehe." Ke zakar kurum ya kana ya ce, "Asma, ki bi rayuwa a sannu, abin da kawai zan iya ce miki kenan." Daga haka bai ƙara cewa uffam ba. Ba sai da zancen ta hanyar ɗauko masa wata ce ta ita sati ɗaya kawai za ta ƙara ta koma don ba daɗin garin take ji ba. Allah ya kai mu shine kawai abin da ya iya furta. To fa jama'a, wai me ke gudana ne a rayuwar wannan Sawad ɗin? Alamu dai sun nuna mana cewar kamar an zalunce shi ne, amma kuma akwai lauje cikin naɗi wanda ba a so a warware mana kai tsaye saboda tsaro. Amma duk masu so sai mu ci gaba da bibiyar har mu gano bakin zaren. Nabil shi da kansa ya nemi Nura da zancen taimakon abokinsa Yasin, don har gida ya cin masa ya kuma masa bayani. Cike da farin ciki Nura ya sujjada shukur yana mai nuna godiyarsa ga Allah. Da sauri kuma ya miƙe zai je ba wa iyayensa labarin. Kana haka yasa Nabil saurin riƙo hannunsa ya ce, "Ina kuma za ka? Kar ka manta fa na ce maka ba mu son kowa ya san da cewa taimakon daga hannunmu zai zo. Kai ɗin ma mun ga dacewar mu faɗa maka ne saboda kusancinka da shi. Bayan nan ko mahaifiyarsa ba mu buƙatar ta sani. Na ga kawai yanzu ka je ka karɓo mana medical report ɗinsa ka kawo mana mu gani." Nura ya kafe shi da kallon mamaki, dan shi bai taɓa kawo a ransa cewa har yanzu akwai mutane masu zuciyar taimako tsakani da Allah ba. A yanzu zamani ya lalace, sai ka ga wani ya yi taimako ne don kawai ya yi suna ko kuma don shi ma ya amfani da abin da ya.
A wajen wanda ya taimaka. Amma sai gashi family ɗin Barista Aminullah Sale sun shayar da shi madarar mamaki. Kafaɗarsa Nabil ya ɗan buga, wanda hakan ne ya farkar da shi daga tunanin da ya lula na wucin gadi. Nabil ya ce, "Abokina, ba tunani za ka tsaya yi ba, hanzartawa za ka yi ka je kai abin da ya dace. Idan ka karɓa sai ka kawo min gida, don ana son ne possible amsa a cikin satin nan za mu samu shiga." Kamar ɗan dolo haka Nura ya koma, don sai washe haƙora ke kamar gonar auduga, ya ce, "Insha Allahu, yanzun nan ko zan je na same su da zancen, sai na karɓi medical report ɗin na kawo gidanku direct. Babu wani ɓata lokaci." Murmushi Nabil ya ce, "Na gode." Sannan ya ce, "Don Allah kuma kar ka gaya kowa wannan zancen," ya faɗa tare da kafe shi da ido, yana mai ɗan jan kunnensa. Sosai Nabil ya fahimci abin da yake nufi, don haka ya ɗaga kai ce, "Insha Allahu ba za ka same ni da saɓa alƙawari ba. Yadda ka ce hakan za a yi da yardar Ubangiji." Daga haka suka yi musabaha. Nabil ya wuce gida. Bayan tafiyarsa Nura ya sami iyayensa da zancen, amma ya faɗa musu cewa Nabil ya samu labarin wai za a yi wa mutane aikin ido kyauta, to shine ya zo masa da zancen ko zai taimaki Yasir kai medical report ɗinsa, inda rabo sai ga an canki sunansa. Su ma ɗin sun yi murna sosai da zancen, har abban sai ya ce, "Maza ka je ka same su don abin nan ba abin jinkirta ba ne. Kai masha Allah dai, Allah ya sa da rabansa." Amsa aka yi da amin. Babu ɓata lokaci Nura ya nufi gidan su Yasir murna fal jikinsa. A barandar gidan ya sami Yasir zaune kan wani kujerar roba, tasbaha riƙe a hannunsa yana lazumi. Ɗaukar wani kujera ya tsugunna ya da ke ƙofar madafi, sannan ya nufi Makas yana nufin, "Umma, kina ina? Fita ki ji wani abun alkhairi da ke shirin samun in Allah ya sa da rabon mu kenan." Umma da ke miƙe kan gadonta ta ji saukar wannan magana ta Nura a cikin dodon kunnenta. Ai ta tasa riƙe da kallabinta a hannu tana ɗaurawa. Tun kan ta ƙarasa inda suke take faɗin, "Nuraini, wani abun alkhairi ne ka zo mana da shi haka da farar safiyan nan? Gaya min ɗana, ina jin ka, ko dai wani aiki ne ka samu wanda ya fi koyarwa?" Tashi ya daga saman kujerar da yake zaune a kai ya tura mata gabanta ya ce, "Umma, zauna dai ku ji batu a tsanake dalla-dalla." Ba ta yi musu ba ta zauna tare da zuba tagumi, zuciyar ta fari ƙal tun bata ci abin da yake shirin faɗa musu ba. Dan annurin da ke shimfiɗe kan fuskarsa kaɗai ya isa kai ma ɗin ya jefa ka cikin farin ciki da kuma baka tabbacin lallai abin alkhairi ne da ke shirin samun su. Shi kansa Makas samun kansa da jin wani farin ciki mara misaltuwa, sai ya nemi musu komai dalla-dalla kuma yadda dai suka shirya haka shi da Nabil, kuma tabbas ya cika alƙawari don bai bayyana musu gaskiyar zancen ba, ya saka yi musu wanda ke da niyyar taimakon su. A ƙarshe dai yanzu ma haka Umma, maganar da nake miki zuwa ne don na karɓi medical report ɗinsa na kai asibitin a duba, wataƙila a dace su canki sunansa. Umma bata yi wata wata ba ta kai masa runguma tare da ɓarkewa da kuka ta ce, "O ya Rabbi Nuraini, me za mu maka ne wanda zai nuna jin daɗinmu da godiyarmu gare ka na irin hidimar da kake a kanmu? Kowa namu ya guje mu a lokacin da muka bi buƙatar su a tare da mu, amma sai gashi kai ba mu haɗa komai da kai ba illa zaman unguwa, amma kake nuna kula da damuwa akan maka. Nura, abin yayi yawa wallahi. Na tabbata komai za mu maka ko ba za mu taɓa biyan ka ba, amma addu'a ta a gare ka shine Ubangiji Allah ya saka maka da mafificin alkhairinsa. Allah ya tsare ka da tsarinsa a duk inda zaka shiga, ya kuma kare ka da kariyarsa, ya nisanta ka daga sharrin masharanta da kuma maƙiya. Allah ya sa ka wanke da iyayenka da kuma duniya lafiya Nuraini." Sosai kalamanta suka narkar da zuciyarsa wanda har ya sa shi zirarar da hawaye da ƙwalla. A take ji kawai waɗannan mutane sun sake samun wani matsayi a ransa. Cikin daki ya ce, "Amin Umma, amma a ganina wannan ba lokacin da ya dace mu tsaya ɓatawa ba ne, lokaci ne da ya kamata mu ɗauke ta da muhimmanci. Jinkiri ba namu ba ne Umma, kamata ya mu ɗauki ƙarfi da zafi-zafin nema. Yanzu ki tashi ki shiga ki ɗauko min report ɗin na je a gwada sa'a." "Haka ne Nura, bari na ɗauko." Har ta tiya sai kuma ta yi saurin waigowa, jin kamar Yasir na ƙoƙarin magana. Ido duk suka zubo masa suna jiran magana ta fito daga bakinsa. Hawaye ne kawai ke zirarar masa a lokaci ɗaya kuma yana murmushi. Can ya ciji leɓensa kamar zai huda shi ya ce, "Nura, ban san da wani irin kalmomi ne suka dace na yi amfani da su wajen gode maka ba, da irin yadda kake ƙaunar mu tsakani da Allah. Amma abin da sani shine Allah ne kawai zai iya biyan ka. Sannan kuma idan ba za ka yi fushi ba, zan bi so a haƙura da aikin idon nan tun da ka ga fa mun zagaye manyan asibitocin ƙasar nan, amma baki ɗayansu ba a gano matsalar idanuwana ba. Ba zan ƙara gani da su ba sai wani ikon Allah. Kuma sun ce ko mun je waje ne still abin da su ma ɗin za su faɗa kenan. Don haka abokina, kawai mu haƙura kar mu ɓata lokacinmu da kuma wahalar da kanmu a banza." Yana kaiwa nan da maganarsa ya rushe da kuka. Hura hanci Nura yana mai fidda wani irin huci Ya kalli Umma da jikinta ya sanyi. Alamu ya mata da hannu akan ta je ta ɗauko report ɗin kar su biye masa. Dan shi fa yana ji a jikinsa cewa wannan aikin da za a yi masa, insha Allah za a dace a wannan karan. Sadaf sadaf ta wuce ɗaki ta ɗauko ta miƙa masa. Nura ya ce, "Shikenan, mun ji abin da ka faɗa, don haka an fasa." Haka dai suka haɗu shi da Umma suna ta masa dabaru. Can Nura ya fice ya masa sallama. Latsa Nabil ya yi a waya da ike sun yi exchanging phone number. Ya tambaye shi kawai yana iya zuwa ganin Daddy yanzu. Nabil ya ce, "No, ka bari zuwa dare, don yanzu Daddy sauri yake ya fita. Amma da zarar ya dawo ni da kaina zan nema ka." Ya amsa da "To, na gode." Sannan ya datse kira. Ɓangaren Lubabatu kuwa, gaban mirror ta tsaya tana jujjuya tana yaba haɗuwar da ta. Dan ta san tabbas ya ɗaga hankalin Alhaji Mandawari da wannan uban gayun. Sai take cikin wani gajeren wando wanda ake kira da waist short. Wandon ya ɗame ta sosai, wanda duk wani juya da ta sai mazaunanta sun zauna. Sai sanya wani black body hug. Shi kansa rigar zaka iya rantsewa da cewa ko numfashi ta sai sun ɓarke tsabar matse ta da yi. Ko rufe cibiyar ta rigar bai ba, ta tufke tataccen sumata a can tsakiya tare da barin bindinsa na reto a iska. Sai tashin wani irin fitinannen ƙamshi take. Ta sakar kanta murmushi da ita kaɗai ta san manufarsa. Bakar abayarta da ke saman gado ta ɗauka ta aza a saman kayan. Kana ta yi amfani da ɗan kwalinsa ta yane kanta da shi. Wayar ta ɗauka ta fice daga ɗakin. A hanya ta dinga danne-danne ta shiga wajen recording, amma bata danna play ba. Cike da yanga da kuma kwarkwasa ta shiga falonsa, idonsa da ke makale cikin farin glass ya ɗago ya zuba mata. A take kawai ya ji hankalinsa na neman barin jikinsa, dan sosai ta tafi da imaninsa. Ita kuwa 'yar barikin, ganin yana neman zuciya ya sa ta canza takun tafiya akan na da. Ina ai ba zai iya jira ta ƙaraso gare shi ba, har da irin wannan salon tafiyan ne. Dan ji yake idan ya tsaya jira to fa suna iya kaiwa har washe gari a haka bata ƙaraso gare shi ba. Da hanzari ya miƙe jiki na ɓari ya isa gare ta, ya rungumo ta jikin shi. Shinshina ta ya shiga ya lashe wuyanta. Cikin wani irin murya ce, "'Yan mata na, duk wannan kwalliyar wai nawa ne haka?" Takaici duk ya gama rufe ta, amma babu yadda ta iya. Dole sai da hakan idan har tana son cimma burinta a kansa. Shiga jikinsa ta da kyau tare da lafiya ta ce cikin salon yangarta, "Idan ban maka ba Alhaji na, wa zai maka? Ai ni ɗin taka ce kai kaɗai, kai ma nawa ne ni ɗaya." Ta faɗa tare da kanne masa ido guda. Habawa, ai ba sai ta ƙara rikita shi sosai ba. Ya matse ta a jikinsa yana fitar da numfashi da ƙarfi. Takun tafiya suka jiyo. Alamu akwai wanda zai iya shigowa falon. Sakin juna suka yi tare da mai da dubansa ga ƙofar shigowa. Alhaji da ƙara gyara mata zama a bayarta don kar a kalle masa sadakinsa. Cike da izza da ƙasaita ya shigo, ɗauke da sallama ciki-ciki. Ƙamshinsa ne ya soma da hancinsu wanda har ya sa duk suka lumshe idanu. Shigar ƙananan kaya yi ko da yaushe wanda nake ta zaton hakan ɗabi'arsa ce ta wannan shigar. Yau ne bari a ƙare wannan halittar kallon cikin daƙiƙu da ba su wuce 10 ba na gama nazartarsa. Dogo ne amma ba can can ba. Kana ganin sa kaga jarumin jarumai. Yanayin fuskarsa irin na salihan mutanen nan ne. Sannan yana da manyan idanu da baƙin gashi, komai dai nashi mai kyau ne. Ƙasin bannan tasa kuma an gyara ta da dama kuma hagun fuskarsa wanda hakan ne ya daɗa fallasa sirrin kyansa. Hamza Habib Zailani Sawad kenan. Sai da ya gyara murya sannan suka dawo cikin hayyacinsu. Duk da cewa tana cike fam da haushin wulaƙancin da ya mata jiya, amma hakan bai hana ta sakar masa murmushi mai ɗauke da wani salo ba. Shi kuwa ba sauraya kamar bai kanta ba, a ransa ya ce mara zuciya kawai. Abba Mandawari kuwa kicin kicin ya da fuska, kana ya samu wuri ya zauna ya shiga karkaɗa ƙafa yana fitar da wani huci. Shi kuwa Sawad ko a ƙeyarsa don ya san mai ɓacin ran nasa yake nufi. Ta a baki tare da ciza saman leɓensa sai da ya haɗiye wani miyau na takaici sannan ya buɗe baki ya ce, "Alhaji, ina kwana?" A tsaye gaida shi tare da watsa hannu cikin aljihu. Ba Alhajin kaɗai ba, hatta ita kanta Laba ta cika fam da mamakin wannan rashin ta ido na Suwad. Sai ta ji sam abin bai mata daɗi ba. Sannan kuma Alhajin inda kara ai uba yake a gunsa tun da ƙanin mahaifinsa ne, amma shi ne yake kiransa da Alhaji kai tsaye kamar wani abokin kasuwancinsa. Cikin ɗauɗa ta ce, "Amma haba son, a tsaye za ka gaishe da baban naka yau?" Wani cikakken baƙin ciki ne ya lulluɓe sa. Ya sake maimaita kalmar son cike da mamakinta. Ita kuwa ta lura tabbas ba son ta kira sa da son ɗin nan. A ganin sa bata taka wannan matsayin ba da za ta iya zama mamansa. Murmushi kawai ta har za ta buɗe baki ta magana. Ta ji Alhaji ya riga ta cikin murya mai bayyana zallar ɓacin rai. "Me yasa kike abu kamar kina lallashin sa ne? Kin mata shi ɗin isasshe ne wanda yake yin duk abin da ya so kuma a duk lokacin da ya ga dama?
Da a ce ni mahaifinsa ne, da saukar jiya a nan zai soma yada zango. Da a ce ni na haife shi, da ba zai kira ni da Alhaji kai tsaye ba, har kuma ya gaishe ni ƙerere a tsaye kamar an saka shi dole. Na gode ƙwarai Hamza, da kake nuna min hanyoyi da dama na cewa ba ni na haife ka ba. Da a ce ina da ɗa, da ai ba zan ji zafin abin da ka ba. Ya shiga goge ƙwallon munafunci. Taɓa baki kurum Sawad ya yi, uffam bai ce ba, ya juya zai fice. Ƙarar buɗe ƙofa zai fita, ya ji saukar amon maganarsa. Haba son, kanka ɗaya kuwa? Ka ɓata ran wanda yake matsayin mahaifi a gare ka, amma ko a jikinka kana ƙoƙarin ficewa. Wani me yake damun ka? Ya isa na ce, kiki bar wannan surutun naki, kuma ki daina kira na ɗanki. Duba ni nan, namiji cikakke baligi kamar ni shine kike mafarkin ki aje irina? Na tabbata ko sa'ata baki kai ba, amma kin dage da kira na son. To wallahi na rantse da mahalicci na, duk wanda ke kuma ambatan sunana a gare ni sai kin raina kanki. Ya yadda maganarsa tare da haɗe yatsuwansa ya ba da sautin das das kamar yadda Abba ke yi. Har ransa ko Abba ya ji wannan ƙara, sai ya sa kai ya fice. Har Abba ya miƙe zai bi bayansa, sai ta saurin mai da shi ta zaune tana faɗin, haba Alhaji na, kar haka ya zafafe ka mana, kai masa usuri, dan har yanzu shi ɗin yaro ne mai ƙarancin tunani. Faɗa ya yi sosai akan yaron ya raina shi, don haka shi nan ba da jima ba zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan shi. Tashi ta nufi wajen gate ta ɗauko masa kwalbar giya da kofi ta dawo. Har a lokacin bai bar masifa ba, sai ta cika kofin fal sannan ta miƙa masa. Bai masu ba ya karɓa ya kora duka. Ya miƙo ta ƙara sau uku tana zuba masa yana shanyewa tas. Habawa, ainihin da ya hau kan network, ƙwaƙwalwarsa da tunaninta duk suka gushe. Dariya mai sauti ta don ta san tabbas za ta ji duk abin da take son ji. Cikin ma ya ce, baby, ga mu a sama muna yawo, wayyo matana, taro ni kar na yi ƙasa. Wawa kawai, ta faɗa tare da ɗauko wayarta ta shiga wajen recording ta danna play, sannan ta ajiye wayar kan center table ɗin da ke gabansu. Cikin kissa ta ja hannunsa ta shiga wasa da shi ta ce, Alhaji na, akwai abin da kake ɓoye min, kuma a matsayina na matarka bai dace a ce ka ɓoye min duk wani sirri naka ba. Gaskiya ba zan maka ƙarya ba, bana jin daɗi. Cikin ma ya ce, haba baby Tom, sorry, me yake son ki sani? Na yi alƙawarin zan faɗa miki. Cike da farin ciki ta sakar da ajiyar zuciya kan ta ce, waye Sawad? Yaron yana min kamanceceniya da ɗan Bature ba na mutumin Afirka ba. Ta meye gaskiyar lamarin? Ka faɗa min cewa kai ɗin ƙanin mahaifinsa ne. To shi ɗan uwan naka waye shi? Sannan kuma me yasa ka tsani Sawad? Watannin mu 2 kenan da aure, amma na gano kwata-kwata baka ƙaunar ka buɗe ido ka gansa a cikin gidan nan, har ma kana ikirarin ganin bayansa. Kuma na tabbata ba wai dukiyarsa kaɗai kake so ba, akwai abin da kake tanadar wa kanka. Wani irin dariya shiga ƙyaƙyata ya ce, Sawad kamar yadda kika sani, yaron ɗan uwana ne wanda muka fito ciki ɗaya da shi. Iyayenmu sun kasance sun fi ƙaunarsa a kaina, da yake ya kasance ɗa mai biyayya da kuma gudun ɓacin ransu. Tun a sannan ne na tsana Habibu, na kuma ci alwashin ganin bayansa. Akwai wata baturiya wacce aiki ne ya kawo iyayenta ƙasar nan, Kirista ne, kuma sunanta Katrina, da ƙasar Amerika suka zo. Mun kasance da mu da su maƙwabta ne. A kwana a tashi sai kawai Yaya Habibu da Katrina suka soma soyayya. Har Katrina na ikirarin ko iyayenta sun ƙi ko sun so, ita fa sai ta musulunta. Iyayenmu kuma abin ya musu daɗi, amma ganin iyayenta ba sa son abin sai kawai suka ƙi ba da ƙarfi akan hakan. Magana ƙarama har ta zama babba. Wata rana muka wayi gari Habib da kansa ya kai ta wajen wani malami ta amshi musulunci ba tare da sanin iyayenmu duka ba. Shi a ganin shi idan suka ga ta karɓi musulunci ta fitar da za su haƙura su ƙyale su su auri juna. Wannan abun baƙin ciki da ta yi shine ya sanadiyar raba ta da iyayenta. Suka kwashe kayansu suka koma ƙasarsu ba tare da ita ba. Ta ci kuka, amma da ta tuna tana tare da masoyinta sai ta fawwala wa Allah komai. Ta amsa sunan Khadijatul Khairiyya, sai ana kiranta da Khairiyya. Ba wani daɗe ba aka yi aurenta ita da Yaya Habib. Ya Habib ya ɗauke daga Kano zuwa nan Adamawa, garin da yake aiki, a inda yake aikin immigration. Bayan kwana 2 ya zo ya ɗauke ni na koma can da zama. Ko cikakke wata 2 ba a yi ba, Khairiyya ta samu juna biyu. Murna a wajen Ya Habib ba a magana. Tun aka soma tanadin taron bebi. Gashi kuma sai samun ci gaba yake ta yi wajen aikinsa, arzikinsa sai bunƙasa yake. Ni kuma sai shirye-shiryen yadda zan ga bayansa nake yi. Bayan wata 10 Khairiyya ta haifo ɗanta ƙato da shi santalele mai kama da ita sak, babu ta inda ya baro ta. A ranar suna aka sanya masa sunan kakanmu na wajen uba, wato Hamza, shi yasa ake kiransa da Sawad. Tunda aka haifi yaron nan arziki Ya Habib ya daɗa bunƙasa, shi yasa suka ɗauki son duniya suka ɗora masa. Ya Habib sai ya kasance babba a wajen aikinsu.
Wanda har ya sa ya mallaki wannan gidan da muke zaune a ciki. Aka kuma bashi secret security, kuma su ne waɗannan SS ɗin na gidan nan waɗanda suka ƙi barin nan duk da kasancewar ba shi a raye. Amma har yanzu suna zaune ne da ɗansa don kare lafiyarsa. Sawadiya ta sai yaro ɗan gata, son kowa ƙin wanda ya rasa. Kana ganin sa kaga ruwa biyu a tare da shi. Tun yana ƙaramin sa ya gano cewa ba ni ƙaunarsa. Daga shi har iyayensa, shi yasa ya tsane ni. Da ƙyar ya Habib ya sanya ni na yi aure, ya bani fat ɗaya a cikin gidan nan. Na zauna da matata Saudat. A kwana a tashi Sawad na da shekara 8 a duniya, sai na faɗa cikin ƙungiyar Secret Society, a inda suka amshe ni da hannu bibbiyu, sannan kuma suka ce na kawo mutum mafi kusanci da ni. Ta gani na bani ƙaunar ya Habib ya saka na bada shi kai tsaye. Da sauri Liba ta tafa ƙirji ta ce, "What? Ka bada shi ga ƙungiyar Secret Society?" Murmushi yayi, kana ya ci gaba, "Eh, na bada shi, amma kin san wani abin takaici? Bai mutu ba, yana raye kuma yana wajen su, amma kawai ya fi ƙarfin su ne, yana can a ɗaure har ya ƙaki shan jininsa da ake bashi a cikin ƙwarya. A duk sanda za a bashi sai ki ga ya kifar da ƙwaryar, mu kuma sai mu rasa abin da za mu masa dan ya fi ƙarfin mu. Amma insha Allah muna ƙoƙarin gano wata hanyar gamawa da shi, kuma da zarar na sadaukar da shi zan zama biloniya." Ya kece da dariyar mugunta. Cikin Lifa ne ya hau ɓari. A take ta ji wani irin tsoro da fargaba ya ziyarce ta. Dakewa ta ce, "To ita Katrina, ko kuma in ce Kariya, wani hali ta tsinci kanta a lokacin da aka neme shi a karsa? Kuma yanzu ina take? Ina kuma matarka Saudat? Don kar ka manta, kai da bakin ka faɗa min cewa ka taɓa aure, sannan kuma wani ɗaki ne kake zuwa kullum da daddare wanda na lura kamar ɗakin sirrinka ne. Me ke a cikinsa?" Ta jero masa waɗannan tambayoyi tana zufa. Lokaci ɗaya kuma ƙirjinta ya hau dukkan lugude ganin irin mugun kallon da yake jefata da shi, alamun ya dawo cikin hayyacinsa. Tawa masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Kaicen So, wallafar Hafsat Afnan, a madadin tashar White Blood Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ne Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba don jin ya wannan labari zai kasance, don mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta, Muradin Zuciya za a ba ta tashar Wayin Bulur ta YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.